Ya ku masu imani, kusan cewa Allah madaukakin sarki ya sanya wannan duniya wanda muke rayuwa a kanta duniya ce, ko kuma wani wuri ne, ko wani gida ne na nema. Wani daga cikin bayan Allah, Allah sai ya taimake shi ya nemi halak. Wani kuma daga cikin bayan Allah sai shaidan ya rinjaye shi ya nemi haramu. To duk yanda ya kasance dai, dukkan mu bayan Allah ne. Lahira ita ce inda ake ba da lada, lahira ita ce inda ake hisabi. Duk wanda ya abubuwa waɗanda suke marasa kyau na haramu, to a can ne Allah zai saka mishi da mummunan sakamako. Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye. Ya kuma masu imanin, mu nisanci haramu. Duk nema da mutum zai yi, za ka nemi halak, wannan shine abin da ya dace, shine abin da ya kamata. Allah sai ya sanya maka albarkatu a ciki. Musulmi na gaske shine musulmin da yake aiki, aiki tukuru, kuma aiki na halak, nema na halak, don ya nemi agajin wannan kuɗi da zai samu ko wannan abin da zai samu na sana'a, don ya gyara duniyar shi kuma ya gyara gobe kiyamar shi. Wannan shine musulmi na kirki. Ba samun duniya ba don duniya, a'a, samun duniya don mutum ya dan mora a nan, kuma a gobe kiyama irin morawa da za a gida aljanna ya kasance da shi a ciki, kuma aikin da yake yi shi ya nema mushi wannan, shi ya gada mushi da wannan. Duk mutumin da ya ba duniya gaba, neman da yake fafutuka duniya ce yake ma, to wannan kaga baya daga cikin musulmai na gaske. Musulmi ne amma ba musulmi na gaske ba. Duk musulmi na gaske ya san cewa a nan duniya ake neman lahira. Allah ya sa mu dace. Yan uwa masu girma, dukkan neman da ya zamanto shari'a bata shar'anta shi ba, to wannan abun haramun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wani lokaci ya je kasuwa, ya iske wani mai sai da abinci ya yi baga ta abinci. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura hannun shi cikin baga ta abinci. Can ciki sai ya ji danye. Ya ce mishi, ya kai mai sai da abinci, ina mai abincin da? Ya ce gani. Ya ce, me nike ji a ciki? Ga ruwa nan, jikakken abinci. Ha'inci kenan, yaudara. Ya sa mai kyau a sama, ya lulluɓe lalataccen a can ƙasa. Sai manzo Allah ya tura hannun shi sai ya ji. Ya ce mishi, me yasa kai haka? Ya ce, ya ma'aikin Allah, ruwan sama ne ya taba shi. Ya ce, to ruwan sama ya taba shi, dan me baka ɗora shi ba sama mutane su gani? Sai manzo Allah ya ce, duk wanda ya mana algushu baya daga cikin mu musulmai. Idan za ka yi nema, ka yi nema na zahiri wanda babu shubha a ciki, babu shakka a can cewa wannan nema da kake halak ne. Kuma abin da za ka saida ko aiki da za ka yi na kwadago, to shi ma ya kamata ka tabbatar da cewa aiki ne na kirki, tsakaninka da Allah kake yi, dan ka ci mori guminka kuma dan ka ci halak. Idan ka yi ha'inci, za ka ci haramu. Idan ka saida ma mutum wani abu lalatacce kuma matsayin abu mai kyau, kuma kai ka san lalatacce ne ko kuma akwai aibu a ciki, ka saida mishi haka nan ka ɓoye, wannan shine algushu. Abin da zaka ci, ka ci haramu. Allah subhanahu wataala gobe kiyama sai ya tsaida ka ga ka gashi ya muku hisabi, dan me ka ci kuɗin dan uwanka ba tare da haƙƙi ba, ka saida mishi lalataccen abu. Wannan yana daga cikin tarbiyya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Lokaci zuwa lokaci haka yake kewayawa kasuwa, yana dibawa 'yan kasuwa me suke yi, yana musu wa'azi su ji tsoron Allah, yana diba irin kayayyakin da suke saidawa. To kenan kaga duk ɗan kasuwa ko kuma duk wani mai aiki na kwadago, to ya kamata ya yi la'akari da irin wannan abubuwan. Duk abin da zaka saida, ka tsaya kai nazari, abu ne na halak. Bayan ya kasance abu na halak, kuma ka tabbatar cewa babu illa a ciki. Idan akwai illa a ciki, idan mai saya ya zo, sai ka ce mishi, wane, eh, wannan abin kaza yake, amma kaga illar shi. In ya saya, to wannan kaga babu wata matsala tsakanin kai da shi ne. Yan masu girma, ba a neman arzikin Allah da kuma abin da Allah ya haramta. Ba a neman arzikin Allah da kuma saban Allah. To kai a matsayinka na mai imani, ka tsaya kai tunani da kwakwalwarka. Arzikin da kake nema a wajen Allah kake nema, to kuma ka nema da saban Allah. Ka ɗauki misali ƙarami, a ce yau a nan duniya wani ne kake neman wani abu a wajen shi, amma babu mai mishi ta'addanci, babu mai saba mishi kamar kai, kuma ka je ka ce, wane, ina so ka bani, ya za a iya baka? Kai kake neman arzikin Allah, kuma arzikin ka tabbatar na Allah ne, to kuma sai ka nemi arziki da sabon Allah. Ai wannan bai dace ba. Tunani wanda yake lahiyayye yana kore wannan. Kenan ya kamata mu nemi arzikin Allah da yi mu Allah da'a. Wannan shine tunani lahiyayye. Yan uwa masu girma, babu alheri a cikin haramu. Duk yanda ta yi yawa, duk yanda ta haɓaka, duk yanda kake ganin ta a idonka, babu alheri a cikin haram.
Wanda daga cikin magabata na gari, Maimun bin Mihran, yake cewa namiji duk mai imani ba ya zamanto ba mai tsoron Allah na hakika sai in ya zamanto yana ma kanshi hisabi, kamar yadda mutane biyu wanda suka hada jari za su yi kasuwa suke lissahi: nawa muka ci riba, nawa muka faɗi, nawa ne naka, nawa ne nawa. To duk mutum mai imani na gaske, to he ya zamanto yana ma kanshi hisabi: ya ke rai, nawa muka samu yau na lada, nawa muka yi hasara, shaidan ya rinja muka aikata saban Allah. Haka za ka yi ta lissahi. Maimun bin Mihran yake cewa wannan shine cikakken mai tsoron Allah. Yake cewa kuma imanin ba zai cika ba har sai ya zamanto ka san duk abin da ka sa na abin sawa daga ina yake, na halaka ne ko na haramu. Abin da ka ci loma guda ko kwata guda na ruwa da zaka sha, ka tabbatar da cewa wannan ruwa da zan sha ko abinci da zan ci halaka ne ko haram, daga ina yake. Wannan shine tsoron Allah, wannan shine imani. Ibn Mubarak, daga cikin manyan malamai magabata, yake cewa sai da ya rantsuwa ya ce wallahi in mai da durhami guda mai shubaha. Misali, ɗan kasuwa ne ya yi wata kasuwanci, amma yana kokonto, an ya babu haram a cikin nan, an ya ko halaka ce tsantsa. Yana lissahi, yana kai kawo a tunanin shi, ya ce dirhami ɗaya, ba wai jika guda ba ko jika 10 ko miliyan guda, ya ce dirhami guda wanda bai kai dinari ba, wanda nake tunanin halaka ne ko haram, in maida ma mai shi shi, ya ce wallahi ya yi mini alheri da a ce in yi sadaka da dinare 100,000. Yake ta maimaitawa dinari 100,000, yake huɗu wa mutane don su la'akari da wannan. Ka maida ma wani dirhami, misali yanzu ka ce ka maida ma wani biye guda wanda ka tunanin tana yawa ka cuce shi, haramu ne, ka ce wani amshi wannan riƙe. Ya ce ya yi mishi alheri da a ce ya yi sadaka da miliyan 100. Miliyan 100 yake ta maimaitawa, miliyan 100. Ya ce sai da ya kai 600 alf, sai da ya kai 700,000, 600,000. Yana ce musu wallahi da in mai da dinare ɗaya wanda ina shakku halaka ne ko haram, ya yi mini alheri da in yi sadaka da miliyan 700,000. To kaga kenan wayannan shakku ne yake akan biye. Kaga mu a matsayin na masu imani, nawa nawa ne za mu ci dukiyar mun tabbatar ba ma shakku ba ne, yaƙini ne wanda ya kori shakku akan cewa dukiyar wannan haramu ce kuma muke ci. To wannan shine azaba, wannan shine bala'i. Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye. Yan uwa masu girma, yana daga cikin abubuwan da mutum zai samu na fadalar Allah idan ya zamanto ya bi umarnin Allah, ya bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen nema, yana neman halak. Abu na farko, dukkan aikin da zai, Allah zai karɓa. Wannan gajiya ce, riba ce ta mutumin da yake aikata aiki na halak, kuma dukiyar da yake ci dukiya ce ta halaliyar shi. Abu na biyu kuma, za a karɓa mishi addu'a. Duk lokacin da ya daga hannu, ya Allah ka kare ni, Allah zai kare shi. Ya Allah ka bani, Allah zai bashi. Dalilin mi? Dalilin mutum ne wanda ya kiyaye dukiyar shi gaba ɗaya, babu haramu a ciki, baya ta har haka ta haramu, baya aikin haramu. Hadisi ya tabbata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake ba da labari cewa wani mai bulaguro ya yi bulaguro, ya wahala, kamannin shi gaba ɗaya sun canza. Sai gashi ya ɗaga hannu yana cewa ya Rab, ya Allah, ya Allah, agaza mini. Sai manzo Allah ya ce ya za kuma Allah ya agaza mishi? Abincin shi haramu ne, abin shan shi ma haramu ne, abincin da ya ci ma na jikin shi wanda jikin shi ya toho shi ma asalin haramu ne. Sai manzo Allah ya ce taƙaƙa Allah zai karɓa mishi? Ma'ana kenan Allah ba zai karɓa mishi ba, dalilin maci haramu ne. Yan uwa masu girma, ya dace mu ma kanmu izina, ya dace mu ma kanmu gata. Shi yasa kake ganin so da yawa mu yi ta daga hannu muna addu'a, Allah subhanahu wataala baya karɓa. Mutum ya ce na yi, na yi, na yi, na yi, na yi addu'a. To ya kamata ka binciki kanka, abincin da kake ci, harkar da kake ta halakce ko ta haramu ko ta shubha, ba a so mutum yayi, balle wanda take da haƙiƙanin cewa aiki ne na haramu. Amma son duniya da haɗama da zalama na ɗan adam da kuma son dukiya, wani dai ya ce alhalalu ma halla fi yad, duk abin da ya zo hannu kawai shi halaka ne a wajen shi. Wannan wahayin shaidan kenan, kuma ƙarshen rudi na shaidani. Yan masu girma, Allah maɗaukakin sarki, abu na uku, yana sanya duk mutumin da ya zamanto halaka ne yake ci, baya aikata haramu, musamman dukiya, to makomon shi shine aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce abubuwa guda huɗu in dai kana da su, ya ce to duk abin da ka rasa na duniya babu ruwanka, kakka damu, in ji sallallahu alaihi wasallama. Ya ce na farko, in dai ka tsare amana, to kakka ma'ana kakka ji bakin ciki ko ka yi hushi ko ka ji damuwa dan ka rasa wani abu a nan duniya, in dai ka riƙe amana. Ya ce kuma da magana ta gaske, duk abin da zai huto a bakinka. Abu na biyu, Babu ƙarya a cikin magana ce ta gaskiya. To manzo Allah ya ce in dai kana da wannan, abin da ya wuce maka na duniya kakka damu. Ya ce kuma a same ka abu na uku, halayenka masu kyau ne. Na huɗu sai ya ce kuma a same ka abincin da kake ci abinci ne na halaliya, na halak. Ya ce to wannan abubuwan guda huɗu, in ji sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, in dai kana da su, to duniya kai ta maka komi, kuma Allah subhanahu wataala ya zaɓe ka cikin bayu na gari. A ce yau kai mai riƙe amana ne, kai mai haɗin gaskiya ne, kai mai neman halak ne, kuma halayenka na gari ne. To sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan kai dan aljanna ne, kakka damu da komi. Yan uwa masu girma, ya kamata mu riƙa ma kanmu nazari, ya kamata mu riƙa ma kanmu lissahi, musamman abin da ya shahi haraka ta halak. Mutum yayi ƙoƙarin cin halak duk yanda za a yi, duk karamcin halak ta yi haramu duk yawanta, koda ta cika duniya, babu wani albarka a cikin haramu. Ya kamata mu ma kanmu hisabi kayan amana. Ya kamata mu riƙa diba mu muke aikatawa. Allah subhanahu wataala gobe kiyama, kakka ce kai haraka da kake da karama ce, ga wasu nan suna ta manya, kanka ka sani, ka kare kanka. Sai Allah ya ce za mu ɗora mizani a gobe kiyama, in ji Allah, za a kawo sikeli a ɗora. Ya ce babu wata rai wanda za a zalunce ta wani abu, ko da ya zamanto miskala zarra, ɗan abu ƙarami wanda ido baya gani. Ya ce to kuma lalle ne tabbas mu ne masu hisabi, in ji Allah subhanahu wataala. In wa masu girma, ku ji tsoron Allah. Lalle ne tabbas neman ko kuma aiki na haramu yana nisantar da mutum da Allah maɗaukakin sarki, yana hudda mutum albarka a cikin rayuwar shi, yana sa zuciya ta mutu, ba ta ji ba ta gani. In ana mishi ma an ce Allah ya ce kunnen shi kamar ana kwarara mishi ruwan zahi, baya so ya ji. Kuma babu abin da yake lalata zuriya da 'ya'yanka da jikokin jikokinka, Allah ya kiyaye, in ya zama to sana'a ka ta haramu ce kuma ka ɗora su akai haka suke yi, to ƙarshen lalaci kenan, gaba ɗayansu za su lalace, za su ɓalɓalce, kuma ba za su taɓa samun albarka Ubangiji ba, kuma ma ka cuce su da ka ɗora su. A gobe kiyama sai kun yi bara'a kai da su. Baba ne ya ce mai abu kaza kuma haramu ne, a kiyama kuma babu kara kuma babu jin nauyi, sai ka biya su. Yan masu girma, aikata aiki na haramu, musamman neman dukiya na haram, yana sa mutum ya yi ta nema, ya yi ta nema, ya yi ta'adda, ya yi ta'adda, Allah ya banza da shi. Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye. Kuma albarka gaba ɗaya za ta barka, kuma nimar da Allah ya maka ita ma tana ya gushewa, kuma dukiyarka ga ta nan da yawa amma ka ganta yar kaɗan. Wanda duka yana daga cikin ma'ana abin da haramu take tabbatarwa. Kana da maƙudai amma har yanzu zalamarka ba ta tsaya ba. Kana da miliyayyika amma har yanzu da kai da mai L2 ko mai biye ko mai jika 10 haka kuke turmutsatseniya, haka kuke ma'ana ka faɗa. Kaga kenan dukiyarka ba ta da wani amfani. To haramu tana sa dukiya ta kasa albarka, ta kasa amfanin mai ita. Shi bai ci ba, shi bai sha ba, bai zama da iyalin shi ba, bai wata magana mai daɗi ba, bai kullum yana cikin bulaguro ko kuma kullum yana cikin lissahi, kullum idanuwan shi barci na kirki babu shi. Yana daga cikin abin da haramu Allah yake ma mutum azaba dalilin haramu. Allah kare mu daga haram. Allah ya sa ya zamanto duk abin da muke nema da duk abin da muke nema na arziki muke ci muna sha, Allah ya sa ya zamanto halak ne. Allah kuma ya kare mu daga sharrin shaidan. Yan uwa masu girma, sai Allah madaukakin sarki yake cewa in kuka gode zan ƙara muku. Da mutumin da yake cin haramu ba mai godiya ba ne, ba mai godiya Allah ba ne. Allah ya ce kuma in kuka kafirce azaba ta tana da tsananin gaske. Wasiya Allah ya ku ƴan uwa masu girma shine cewa mu daidaita, mu gyara duk abin da za mu ci, da abin da za mu sha, da abin da za mu sa, da abin da za mu yi da abin hawa, na gidan da za mu shiga, ko ma menene, duk abin da za a ce mallaka za a yi, to ka yi ƙoƙarin mallakan abu wanda yake na halak. Allah sai ya ji kanka, Allah sai ya rahamce ka, har ya zamanto Allah subhanahu wataala ya karɓi addu'an mu, Allah ya karɓi ayyukan mu. In ya zamanto duk abin da muke halaliya ne, Allah zai sa kuma arzikin mu ya albarka, Allah ya sa zuriya a cikin albarka. A ƙarshe sai Allah ya sa mu shiga cikin gidan aljanna tare da aminci. Wannan shine babban guri na duk wani mai imani. Yan masu girma, duk mutum Allah subhanahu wataala ya sa ita wannan duniyar duniya ce ta nema, to ya kamata ka nemi lahira, kuma ya kamata ka nemi duniya. Idan za ka nemi duniya, ya kamata ka tsaya kai nazari da kyau, menene kake saidawa, menene kake saya, wani aiki ne kake yi, kuma menene hukuncin shi a musulunci. Dan addinin musulunci addini ne wanda yake na komi, da addininka da rayuwarka abu guda ne, ba a rabawa. Za ka yi kasuwa, musulunci yana da tawada a ciki. Za ka yi aure, musulunci yana tawada a ciki. Za ka yi suna, musulunci haka. Za ka yi kiwo, akwai magana musulunci a ciki. Za ka yi noma, duk abin da za ka yi, kai kowane irin aiki kake yi, Kasancewa kai musulmi ne, musulunci yana da tawada a cikin abin da kake aikatawa. Ya kamata mu yi aiki, aiki wanda yake na halak, kuma ya kamata mu jajirce mu nemi arziki na duniya don mu nemi lahira da shi. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Allahumma islam wal muslimin, Allahumma dammir a'daka a'da ad-din. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم احفظ بلادنا وحدودنا وجنودنا يا رب العالمين. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. Muna roƙo wajen Allah subhanahu wataala, muna kaskantar da kai zuwa gare shi, muna tawassali da irin ayyukanmu wanda muke kyawawa. Allah subhanahu wataala ya rahamshe mu, Allah ya ji kanmu, Allah ya sa mu daga cikin bayan shi na gari. Duka abubuwan da muka karanta da abubuwan da muka ji, Allah ya ba mu daman aiki da shi, Allah ya kare mu daga shaidan. Yan uwa masu girma, muna roƙo wajen Allah subhanahu wataala ya kawo zaman lahiya a ƙasar mu, Allah ya kawo zaman lahiya a sauran ƙasashen musulmi, Allah ya kare jagororinmu, Allah ya kare iyakokinmu, Allah ya kare sojojinmu da sauran ƙasashen musulmi. Ya Allah, muna muke roƙo, muke kai kuka zuwa ga Allah subhanahu wataala, duk abin da ya tsanani a gare mu, wanda yake na kusa da nesa, da wanda yake nan da wanda baya nan, duk ɗan al'ummar musulmi, Allah subhanahu wataala ya kawo mana waraka da wani abu wanda yake mai tsanani ne. Allah ya kawo mana waraka, Allah ya kawo mana agajin shi, kuma Allah subhanahu wataala ya sada mu da alherin shi. Allah ya sa mu daga cikin bashi na gari. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.